Duk yaron da ya san yana da budurwa, yana so kuma duk duniya ta watsar da kowa ta riƙe shi.
Wasa da wannan sirri ne mai amfani. Zai taimake ku, zai taimake ku fiye da yadda kuke tsammani.
Ko kuma saurayin da yake da budurwa yana so kawai ta watsar da kowa ta riƙe shi. Ko kuma budurwar san tana da saurayi, ba ta son tana ganin ci tare da 'yan mata, yana biye biyen wannan da wannan. Ko ana yawan sa maki rana da mazaje amma abin na lalacewa, ko kuma kana yawan neman aure abin na lalacewa, ko kuma baka da ko sisi amma ka san akwai wata yarinya mai bala'in kyau angoku, kana so idan ka je kai tsaye ko da mutum ya kai 100 ta bar sa tafi gurinka. Yi wannan sirrin dan manzon Allah, ba guru ba laya, amma dan Allah ka daure zuciyarka, kai ma kai sharing iyayen da kaji zaka iya dan al'umma ta karu. Na tabbata wallahi zaka ji daɗin wannan sirrin. Ba guru ba laya, iya gora ne da siga ake haɗawa da shi. Eh, za ka yi mamakin yadda sirrin yake da bala'in tasiri, kuma wallahi ba guru ba laya ba tsafi, abin da yana da ban mamaki, kuma abu komai nufi ne na Allah. In ka san ba aure za ka yi ba kuma da Allah kar ka je kai wannan, dan wallahi in kai zai yi, amma insha Allah ana samu goro. Duk mace za ta iya yin wannan, namiji zai iya wannan, duk kankantar ka. In saurayi ne kai kana da budurwa ka gwada, in ma yaro ne kai kana soyayya kana son ka gwada wasu hankalin ta dawo kanka, ka je ka gwada wannan, za ka ga bala'in jaraba farin jinin da za ka gani za ta makale maka. Kuma in sau kika yi ma saurayi wannan, in kika yi wannan amfani da wannan, duk saurayin da ya rabo ki wallahi zai riƙe miki duk abin da yake so. Zai ji a duniya ba zai iya rabuwa da ke ba, ba abin da zai raba shi da ke. Ana samo goro guda uku, sai a samo siga irin mai juddun kule wannan guda uku, sai a tafi inda yara suke, sai a je sai a samu yaron da ya fi kowa kyau a cikinsu, sai a bashi wannan, sai a buɗe mai. Ko kuma budurwa ko kuma yarinya kai karama a makaranta ta fi kowace kyau, sai a zaɓa, sai a bata wannan goron a hannunta, sai kuma a bata wannan sigar a hannunta, sai a ce ta zaɓa. Ai uku uku ne ka kawo mata, duk wanda ta zaɓa shi za ka karɓa. Duk wanda ta zaɓa, in goron guda wanda ta zaɓa shi za ka karɓa, sigar shi wanda ta zaɓa shi za ka karɓa. To wannan su ne naka, su ne naka, su ne naka. Sai ka taho da su. Idan ka taho da su, wancan sauran kana iya zubawa, kana iya ba da sadaka. In ka taho da su, sai ka haɗa sigan da gora, sai ka dake su, sai ka shanya su bushe, ka ƙara dakewa. Malam, wannan sha ake idan za a kwanta bacci, da zuma ake gauraya su, ana lakuta ana sha. Wallahi duk mutumin da yayi wannan, billahi la ilaha illa huwa, baka isa kai su uku ba. In ka yi shi so ɗaya, so biyu, ka dakatar, dan abin zai ma yawa. Amma billahi lazi duk ruhin da ka cuɗanya da shi sai ya ji a duniya baya son Allah ya raba ka da shi. Na ba ku kyauta saboda manzon Allah, kowa ya share dan al'umma ta ƙara. Ina kowa fatan alkhairi. Halifa ke magana musu ya manzon Allah, ba bakin ciki ba hasada. Na ji daɗin bidiyon. Wannan kuma maganin bulala ne. In ana bugun ka zaka ji kamar ana dukan ka saman katifa, kuma bai da wahala, kusa yake da kai. Ba guru babu laya, zaka hada kuma yayi. Sai abu na biyu kuma maganin tsini ne da kibiya. In dai tsini ne da kibiya ba za su buɗe jikinka ba, alfarman manzo Allah. Sannan shine sirrin buga faɗi. Duk wanda ya dake ka shi zai faɗi, shi zai daka kuma shi zai faɗi. Kai duk uban da ya dake ka, ko da babba ne kana yaro, in ka haɗa wannan kowa yake zaka iya yi. In ya dake ka sai hannun shi duka ya sai ya samu duk sai sun targaɗe da izinin Allah. Sannan kuma da hannun nan haka kiyayi bugu, ko babba ne kai, in ka daki mutum kana dukansa zai faɗi da izinin Allah, amma zai tashi fa, kana dukan shi amma zai faɗi. Wannan mujarraba ne, zai ji kamar ka ɗauko wani ƙaton ƙarfe ka doka mai akai. Duk wanda ya haɗa da wannan bidiyon ya ɗauka bai sharing ba, shi da Allah, amma ya sharing a annabi salati, kowa ma ya ƙaru ba bakin ciki. Ana nemo ɓawon kwakwa ne, da aka samu ɓawon kwakwa sai a nemo marmara, irin tsakuwan nan marmara, sai a daka marmara, sai a ƙara tankaɗe ta, a daka ta koma gari, sai a ƙona ɓawon kwakwai. In an ƙona ya koma toka gaba ɗaya, ko ka sa shi a wuta, ko ma ka dai san yadda zaka yi mai ko fetur ne ka yayyafa ya ƙone tokarsa, sai a haɗa da wannan ƙasar ta marmara, sai a cakuɗa, sai a nemi man kaɗanya, sai a cakuɗa su guri ɗaya. Idan za a kwanta bacci, idan kana so idan malamin ku na baka kashi ka riƙa dariya, dukan kafa ake amma dariya kake, zaka ji kamar ana dukan katifa, baka damu ba. To zaka riƙa shafawa a bayanka da awazzunka ne. Idan kuma kana da buƙatar duk wanda kada kaya faɗi, to shine zaka riƙa mulki hannunka. Idan yaro ne kai, sati ɗaya, kaka wuce sati ɗaya, babu ruwana. Ka gwada wannan, zaka ce Halifa ya kai gwaska. In Allah ya da in kana goga ma hannun kana shafa tsawon sati ɗaya, duk wanda ka ɗan kyasgana zai faɗi duk girman sa. In kuma babba ne kai, tsawon sati 2, saboda ƙashin ka da yanayin halittar ka ba ɗaya ba ne da na yaro. Yaro abu na saurin shiga bargonsa, amma kai banda kai. Ine ma kowa fatan alkhairi, a mashi kowa da kowa sharing ya karu. Sannan shine sirrin shaɗi, idan ka shafa ka shafa, in mutum yana dukan ka zaka ji kawai baya dukan ka. Akwai Fulani za ga suna yin shaɗi, to wannan shine ake haɗawa da shi. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, na ba da kyauta, duk wanda ya ɗauka na bashi saboda manzon Allah, ai sharing dan al'umma ta ƙare. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi.